Wallahi, wallahi, a ce tun daga zamanin Malam Aminu Kano, daidai irin 'yan siyasar da muka yi ta PRP da NPN ake yin sanata, ba a taɓa ganin sanata wanda daga 'yan watanni kaɗan wani yayi ya ƙara yi, yayi ya ƙara yi, amma alherin bai iso ba irin wannan alherin na Bello Mandiya.
Allah ya sa wannan bawan Allah ba magana sanata ba, farko ya gwamna kuma ya shugaban ƙasa, don ba mu san inda za mu zama ba.
Mutane 40 suka samu horon dabarun noma tare da tallafin kuɗi naira 50,000 ga kowannensu a shiyar Funtuwa. A ci gaba da ƙoƙarinsa na gina ƙasa da ci gaban al'umma, sanata mai wakiltar shiyar Funtuwa, Sanata Bello Mandiya, ya ɗauki nauyin shirin bayar da horon tare da ba da tallafin na yadda za a ƙara samun dabarun noma, duba da yadda al'ummar shiyar tasu suke noma. An gudanar da shirin cikin kwanaki 2 wanda ya ƙunshi maza da mata, na an fara shi ne a ranar Asabar 27 ga watan 11 shekara ta 2021, da aka fara da tantancewa waɗanda suka samu nasarar shiga a cikin shirin. Rana ta biyu, wato ranar Lahadi 28 ga watan 11 shekara ta 2021, aka kuma ci gaba da bada horon tare da kammala shi. Da ke gabatar da jawabin shi yayin da ake ƙaddamar da fara shirin, mataimaki na musamman ga sanatan wanda shine yake wakiltar shiya Funtuwa, Alhaji Aminu Ibrahim Kafur, ya fara da godiya ga Allah Subhanahu Wataala wanda da ikon sa ne ya sa su ganin wannan rana domin gudanar da wannan shiri.
Wannan yanzu da ake gani koyi ne akan dabarun noma ko kuma kasuwanci wanda ya shafi ɓangaren noma, wanda za a yi wa mutum 40. Za a ba da certificate, wanda certificate ɗin nan ina jan hankali kada a ɗauke shi takarda ya zama abin wasa. Idan an tsaya a wannan gwamnati tamu mai albarka, za a ci gajiya ko kuma za a yi amfani da shi. Bara ko kuma shekarar da ta wuce, mun yi kwatankwacin irin wannan na noman shinkafa da kiwon kifi na akalla mutum 47 a garin Musawa.
Ya kara da cewa wannan ba shine karo na farko ba da aka fara gudanar da irin wannan shiri. Ko sati 2 da suka wuce an bayar da irin wannan horon na yadda za a gudanar da kiwon kifi domin a samu abin dogaro da kai. Da ya tabo sauran ayyukan raya ƙasa kuwa, ya bayyana irin ƙoƙarin da nasarar da Sanata Bello Mandiya ya samu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mutane da dama ne suka ƙara tofa albarkacin bakin su a lokacin ƙaddamar da fara shirin. Daga ciki akwai mataimaki na musamman ga sanatan, garkuwan kuɗin Katsina, Alhaji Abdulaziz Lawal Ɗanyari, da dai sauransu. Bayan kammala shirin bayar da horon, an gabatar da takardun shaida ga waɗanda suka samu damar shiga a cikin shirin da kuma ba su tallafin kuɗi naira 50,000 ga kowannensu. Daga cikin wanda suka halarci bikin akwai shugaban sashen kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Kaita, Alhaji Muktar Aminu Bakori, da Alhaji Hamisu Faskari, sai Alhaji Shu'aibu Bilbis da Alhaji Mansur O'o Malumfashi da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.